Matsala. Abin da ya zama mana dole ne sai mun ga Jafar.
Gaskiya haka ne wannan matsalar neman Jafar ɗin. Amma kuma ta ina za mu fara?
Duk matan inda muka fara daidai ne. Kawai damuwar dai shine mu ga Jafar, shine damuwar mu.
Zarge, kamar baka fahimce ni ba. Duk fa inda yaron nan yake zuwa mun je, amma ba mu tar da shi ba. Ya kake tunanin za mu yi da wannan matsalar?
To in dai haka ne, ya kamata mu magana da Alhaji Audu. Ko da ya san wani abu dangane da haka.
Gaskiya ka yi magana mai kyau. Hakan ya kamata mu yi.
Je.
Jafar, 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 oh Jafar, Jafar, oh Jafar, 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 Jafar.
To, Lallai biri ya yi kama da mutum.
Alhaji, me kake nufi da haka?
Wato kwanaki ne yaron nan ya zo hannun gurin yake tambaya ta cewar in gaya masa manufar me yasa nake yin wannan aikin.
To amma Alhaji, ka faɗa masa wani abu akan hakan ne?
Gabi ne ni? Dolo ne ni? Haba da Allah. Wayewar ai ba ɗaya ba. Sanin makamar aikin ai ba ɗaya ba. Sannan kuma ai da bambanci da tazara tsakanina da shi. Ya za in gaya masa wannan? In daɓa wa cikina wuƙa da kaina? Ai ba zai yiwu ba.
Ranka ya daɗe. Zarge, yanzu duk ba wannan ba. Menene mafita akan wannan tsarin?
Na ga kamar nan za ka fi samun nutsuwa, shi yasa na ce mu zo.
Wani abu mai kama da haka. Ina son ki fara gaya min da me da me kika sani a kaina.
Abubuwa da yawa.
Ina jinki, ki fara gaya min abin da ya fara zuwa miki a ranki na farko. Ya kamata ki sauri, kada ki bata mana lokaci, domin maganganu suna da yawa.
Haka ne. Abu na farko, lokacin da baka san ni ba, kana matsayin abokin gabata. Sai na sa aka fara bibiyar ka. Ina so ka kwantar da hankalinka. Babu abin da zai faru. Kuma yadda ka ɗauka, abin ba haka yake ba.
Jafar, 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 Jafar.
Isa, ka yi maganganu masu yawa a kanmu da Jafar. Sa'a ɗaya ka ci, ina jin son yin aiki da kai. Shi yasa.
Ai dama duk wanda ya zauna da ni sai ya ji yana so ya ci gaba da zama da ni.
Haka ne. To yanzu ta ina za mu soma domin mu karya lagon Jafar?
Jafar, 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 Jafar,
Tunanin me kake yi haka?
Jafar, Jafar.
Ah, tunanin nake yadda komai zai tafi daidai.
Mai kyau ne. Ka ci gaba da tunaninka.
Ba mu hayaƙin nan ko? Isa Gargaɗi yana da mugun wayo, sannan shi cikakken karen farauta ne, saboda haka zai gano komai.
Haka ne, amma kuma ya kamata a ce kin cire masa wannan jiji da kan nasa da yake da shi.
Zai iya yi a yanzu, saboda yana da amfani a gurinmu. Amma da zarar komai ya daidaita, za a taka masa birki. Ina so ki gane, shi amfani muke da shi a matsayin matattakalar da za mu cimma Jafar.
Na fahimta, kin yi tunani mai kyau kuma haka ne ya dace mu.
A daren yau za mu fita aiki kamar yadda kika sani. Wannan ɗan leƙen asirin namu na kotu ya turo saƙo. Wannan ɗan shegiyar da ya yi wa Sajida fyaɗe, wai shi kotu ta sallama.
Kai?
Za mu masa daren mikiya tasa ta kansa ta musamman. Saboda haka ki zama a hankali.
Ok, ba matsala.
Ina jinki, ki fara bani labari tun daga ranar farko.
Waccan ranar, bayan ka zo ka sallami wancan mutumin, sai na goni yana bin ka a baya.
Ah, ina son san hikimar ki ta kira na.
Ba hikima ba ce, manufa ce.
Wace manufa ce da ke a kaina? Ina fatan dai abin da zai amfane ni ne.
A'a, ta yaya za a yi ka yi tunanin zan kira ka nan domin amfanin kanka kai kaɗai? Sai dai don amfanin kaina, wanda a dalilin hakan kai ma za ka iya shiga ciki.
Na ji wannan. Ki bani abin a buɗe.
Ɗazu mun yi hatsaniya da wani.
Akan ido na kuka yi. Ki faɗi wani abin daban.
Ina so ka faɗa min wane ne shi.
Ni ma abin da yasa nake bin sa kenan.
Amma ina so na sani wane ne ya sa ka aikin ko kuma kai ka sa kanka.
Ni ba karan farauta ba ne. Ni ne na sa kaina.
Ya yi kyau. Ni ma ina so ka raɓa ni a ciki. Kuma zan baka wani abu domin ka samu ƙwarin gwiwa.
Ki je ki riƙe abinki. Ba na buƙatar kuɗin.
Jiya na yi maka tayi, amma ka ƙi amincewa.
To ai gani ne ni ba kayan sayarwa ba ne ni. Ballantana ki min farashi ko?
Baka fahimce ni ba ne, amma ina so mu fahimci juna ni da kai.
To ai da haka kika faɗa tun jiya da maganar ta wuce.
Ni ma ina son hakan.
Faɗi yadda kike so a yi.
Wannan shine matakin farko da na fara bi domin na gano ka, amma ban yi nasara ba. Saboda shi baya so a dinga takura masa. Na yi masa barazana kuma, amma a banza.
Dama na san ba za ku daidaita ba, domin kuwa yana da jiji da kai.
Shi kuma ka ƙyale shi?
Na san shi saboda na san cewa yana bibiya ta.
Ka sani? Kuma ka bar shi?
Na san ba abin da zai iya min.
Kaga, yanzu ina da wani uzuri. Amma idan mun sake haɗuwa, sai mu yi magana.
Yanzu ne lokaci yayi da za mu yanke masa hukunci daidai abin da ya aikata. Enough is enough. Ba za mu ƙara yarda da wannan rashin adalcin in dai har muna numfashi.
Haka ne. Yadda aka zalunce mu kuma muka kasa samun adalci, wallahi duk wanda yake da hannu a ciki ba za mu taɓa saurara masa ba, ba za mu taɓa raga masa ba wallahi.
Ki maza mu shirya mu fita saboda lokaci. Gata.
Tabbas wa'annan mugayen mutanen su ne silar samu cikin wannan matsalar.
Ga tun barowar garinmu muke cikin tagayyara, gashi har yanzu ban fita ba.
Wallahi tallahi na ga wannan mutumin ido na idon shi, wallahi sai na zama ajalin shi.
Alors, qu'appelle-t-on hématologie? C'est quoi hématologie? Gaskiya ne. A ci cikin wagar salakin mutum bi kawai ne ke ɗaukar leson. Gaskiya kun ba ni mamaki. To ku sani cewa da nan da ɗan lokaci kaɗan sa mu shiga jarabawa. Ina mai ba ku shawara cewa da ku mai da hankali ga karatunku, saboda mafi yawa daga cikin ku suna jama malamansu zagi wajen uwayen. Uwayen suna magana cewa da malaman ba su wani karatu mai inganci, alhali malaman suna iya bakin ƙoƙarinsu, sai dai kasawa ta ɗalibai. To wallahi ku sani duk wanda ya faɗi wajen jarabawa shi ya sani. Kuma ina ƙara mai sanar muku da cewa ku mai da hankali kan karatu, domin ilimin da za ku samu zai amfane ku a nan gaba. Kuma ku san cewa da ilimi shine ƙashin bayan kowane ci gaba. Idan kun amince da shawarar da nake bada da jan hankalin da nake yi, ku tafa. Ina ga lokaci yayi na hita recreation, kenan ana iya zuwa.
Hajiya, yaya wai karatun yaran nan yake tafiya? Ina so in sani saboda kin san lamarin na yanzu da zamanin na yanzu yana da kyau duk abin da kake ka binciki yaranka ciki da waje, ka san me ke kwana, ka san me ke tashi. Nake so in sani yaya ne karatun yaran nan yana tafiya da kyau?
Gaskiya Alhaji ba matsala kamar yadda na gaya maka. Ba wata matsala kan karatun yaran nan, kuma ni ma ina iya bakin ƙoƙarina. Kullum ina nuna masa kan su riƙe karatun nan nasu da muhimmanci.
Madalla, madalla. Kin sa rayuwa ta yi haske. Kin san ina da balaguro da zan tafi kwanan nan. Kuma ina tunanin kaman idan na tafi har in dawo an gama jarabawa, tunda na tabbatar da jarabawa suna kusa. Ni kuma kin hi kowa dai sani ina da yaƙini na musamman akan yaran nan, musamman akan samun jarabawa yaran nan. To, ina so Hajiya in son samu a kula sosai, a kula sosai ban da wasa. Duk da yake dai na san kina kulawa da su kuma za ki kulawa da su tamkar ina nan ne.
Alhaji kar ka samu damuwa. Insha Allah zan kula da waɗannan yaran akan karatun su tamkar kana cikin gidan nan. In Allah ya yarda ba wata matsalar da za ta biyo baya. Kuma muna fata Ubangiji Allah kai ka lahiya mai doka lahiya. Insha Allah kar ka damu.
To madalla. Allah ya taya ki riƙo. Na gode. Kamun ruwa kaɗan in sha.
Kaga Alhaji ko? Ni fa in na sa ka gaba ina kallon ka har ba na so in bari, har ma na manta da in ka maka abin sha ko abinci. Da Allah amin afuwa.
Ba matsala Hajiya kenan.
Amin afuwa. Bari in je in kawo maka.
Amal. Amal.
Ina jin ki.
Ina son magana da ke akan abin da ya faru a makaranta.
To ai na faɗa miki ina jin ki.
Amma kin san abin da ya faru a makaranta game da Abbas ba a kyauta mai ba.
To me na rashin kyautawa?
Ai shi Abbas kamar yayan mu yake.
Ko, to ai sai ki maganin matsalar.
Wa alaikum assalam. Alhaji, ina wuni? Ina gajiya? Ya kwana biyu? To masha Allah. A lahiya lau muke. Alhamdulillah. Lahiya lau, kowa na nan cikin ƙoshin lahiya. A ba wani matsala. Ba wani matsala, komai na tafiya daidai. Yaran ka ga su nan zaune. Ga su nan suna ji na. Lahiya su lau. A karatu alhamdulillah suna ta ƙoƙari ba laifi. Suna ta ƙoƙari. Allah Alhaji. Ka gaskiya abin yayi daɗi. A na musu murna gaskiya. A na musu murna. Allah ƙara arziki Alhaji. Allah taimaka, gaskiya godiya miki. A insha Allah na kai saƙonka. Allah da wannan kaman kana zaune ma zan gaya musu. Insha Allah zan kai saƙonka. Zan faɗa musu. A ina tashin kunne, suna ƙoƙari. Ina tashin kunne insha Allah. To ya Alhaji. Ai sai nan gaba za a zo ko? To Allah da ya dawo da kai lahiya. To sai an jima. A gaida mutanen gidan. Kai. Amal.
Na'am mama.
Iman.
Na'am mama.
Babanku ne ya kira ni yanzu yanzu nan.
Allah mama.
Ƙwarai kuwa. Ya tambaye mu muna lahiya, na ce lahiya lau muke, komi daidai.
Allah mama.
To yanzu dai ya bani wani albishir guda, ya ce in gaya muku.
To me ya ce mama?
Ya ce wannan jarrabawar da ke kusanto ku. Ya ce duk wadda ta ci jarraba a cikin ku akwai babban albishir na kyauta da zai muku.
Wow.
Amma ku sani wannan kyautar da zai muku sai wadda ta ci wannan jarrabawa. Don haka duk wanda ya faɗi jarrabawa to gaskiya bai da wannan albishir ɗin. To saƙon da ya ce in ga muku kenan. In kunne ya ji jiki ya tsira.
Ai mama ki kwantar da hankalinki. Wannan kyautar tawa ce.
Allah Amal.
Allah.
Ah to. Ah to yayi kyau.
Mama, Allah sa mu a nasara.
Komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata kanwar maki. Rikici kuma farko na sitatar maki. Fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki. Wannan ne ko kuwa
Na zo ne na gaya maka. Shekaran jiya na yi dare, ka rufe min ƙofa. Sai a gidan ƙawata na je na kwana. To ina so in gaya maka yau ma zan yi dare. Kada ka rufe min ƙofa, idan kuma ka rufe min ƙofa, duk abin da ya faru kai ka jawo.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. Komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata kanwar maki. Rikici kuma farko na sitatar maki. Fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki. Wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Dama malam wata magana na zo maka da shi, ina son mu ɗan keɓe.
Idan na ce ba zan keɓe da ke ba, baiwa Allah na yi daidai. Domin babu haramcin aure tsakanin ni da ke. Inda duk za mu yi magana da ke wanda shari'a addinin musulunci ta amince, to sai a waje irin wannan wanda akwai masu ji ko kuma masu gani. To tunda ba za mu keɓe ba, kuma nan akwai wasu, kuma a waje ne ba a keɓantaccen waje ba, me zai hana ki fito ki gaya min abin da kike son zaki gani da shi din yanzu anan?
Shikenan ma bashi kawai. Ina fatan wata rana insha Allahu Allah zai sanar da kai. To na barka lafiya.
To ai ina ganin wannan magana ai babu damuwa ko. Domin sanarwa Allah ɗin da take ambata ai tafi sanarwarta. To muna magana akan rabon gado. Wajibi ne a sami bambanci tsakanin wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar 'ya'yansa, ya zama 'ya'yan nan mata ne, da kuma wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar 'ya'yan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangiji Subhanahu wataala da ya nuna min wannan ranar.
Ranar da baka neme ta ba a lokacin da ta dace, har sai da buƙatar hakan ta zo maka.
Na jima ina neman wannan ranar domin ta zamanto ranar tarihi a rayuwata.
Wannan ba ranar ka bace, rana ta ce, don ka jima da tsintar taka kai da Laila.
Laila ita ce Laila, saɓani ko sunanmu iri ɗaya, Jamila da Jamilu. Kin ga in ko haka ne, za mu fi dacewa da ni da ke.
Laila ita ce Laila, Jamila ta Jamilu. Sai dai Jamilan ba ta yi sa'ar Jamilun ba, sai da buƙatar tallafin Laila ya zo.
Sannan aka tuna da Jamila. Kaga ko in ko haka ne, kai dai a yi sha'ani kawai. Laila ita ce gaba da Jamila.
Farin cikin da nake ciki a wannan daren ba zai bari mu yi sa'in sa da ni da ke ba, musamman a cikin wannan dare.
Na sani ko ba komai kana cikin farin ciki kai da matarka Laila, don ko ba komai kun samu 'yar kwangila da za ta haifa muku 'ya'ya.
Ke ma matata ce kamar yadda na auri Laila. Kin ga ko tsakaninku da ita ba ku da wata bambanci.
Laila ita ce matarka, ni ko Jamila ba ni da bambanci da matar da aka yi kwangilanta don ta yi renon cikinka.
Yana da kyau ki mance da komai mu fuskanci rayuwarmu.
Na yi haƙuri na fuskanci rayuwa ko na yi haƙuri na fara koyon yadda zan yi renon cikin matarka.
Duk dai mu bar wannan abun don ba rana ta bace. Mu tashi kawai mu shiga ciki mu yi sallah mu roki falala wajen Ubangiji. Na siyo miki goruba don ki ci, kin zo kin bar shi baki ci ba.
Ni kan idan na haifi yaran nan wani suna ne za ka saka musu?
Akwai wani sunan da wuce Hassan da Usaini ne?
A'a. Rabo za ka saka wa sunan yarana.
Amma me yasa kika buƙaci a sa musu rabo?
Saboda an sha gwagwarmaya.
Haka ne. Eh, wai ni kan yaushe ne ne ididin naki ne?
Saura kwana 2 ne insha Allah.
To ai bari in tashi in je in samu Laila. Mu san yadda za mu yi mu fita ba tare da Hajiya ta sani ba. Sai mu biyo mu ɗauke ki mu tafi ko?
Bara mu bari sai kwanakin sun cika ba?
A'a. Likita ya ce da zaran kwana 2 kafin aihuwan nakin mu zo asibiti.
To ai ya kamata mu hanzarta ko?
Shikenan, bari in je.
Ka gane ko? Dole ba mu da zaɓi, tiyatan kawai za mu yi mata. Lura da irin rashin ƙarfin jikinta domin cikin ya wahalar da ita sosai gaskiya.
Doctor, ai idan tiyatin shine mafi alkhairi, ai sai a yi. Saboda mu damuwar mu lafiyarta da na 'ya'yanta.
Eh, wannan baka da matsala. Lallai da ita da yaran mun duba dukansu suna halin lafiya. Ba wani matsala Allah da kawai dai rashin ƙarfin jikin ne kamar yadda na gaya maka.
To inda haka ne likita sai a samu a hanzarta saboda ni har na rasa irin ƙaryan da zan wa mahaifiyata don kar ta gane ta biyo mu asibiti.
Ai ina son gaya maka aikinka ne ya tsaida ni a Najeriya, da ya kamata yanzu tun last week ina Germany. To amma saboda an tabbatar da cewa na tsaya na yi abin da ya dace yanayin aikinka, wannan shine dalilin. Gaskiya in ba haka ba da yanzu bana nan.
Ok, ai da mu tunanin mu ga ko da zaran kai naka zaka bar yaranka su ƙarasa mana shi.
A kai. Ai ba mu haka, muna da policy a nan. Policy mu shine da zarar mun yi signing contract da kai, to duk abin da ya kamata wani necessary thing sai mun gama. Mun tabbatar komai ya zai inda ya kamata mu bari, to daga nan sai mu bar wa Allah sauran, sai a tafi gida kuma mu ga me Allah zai. Amma ba ma yi bari mu yi wannan mun gama wannan mu bar wasu su ƙarisa wannan. Wannan ai yana abusing na profession na mutum. Ba mu haka gaskiya nan.
To amin ya rabi doctor.
Wannan shine tsarin mu a nan.
To Allah sa a dace. Sannu. A'a a'a Jamila. Ya za ki yi irin wannan garajen haka? Da tiyata a jikinki fa kuma ki ce za ki ɗauki jaririya?
Ban gane ba. Jaririya kuma?
Jaririya mana.
Na goyi cikin yara biyu. Sannan na haifi cikin yara biyu. Mace da namiji sai ku banni da mace? To wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Ki haƙuri mana.
Wallahi ba zai yiwu ba, da zafi zafi ake dukan ƙarfe.
Hoton budurwar shi wacce ta ɓace.
Hoton tsohuwar matar shi?
Eh.
Hoton matar tashi? Kai, wallahi ba ni da shi kuma gaskiya ban san yadda za a yi a samu ba. Ban san yadda za a samu ba.
Ok to, dakta na gode. Zan koma bakin aiki don akwai abubuwan da ban ƙarasa ba.
Alright.
Tashi min a gabana. Mugu kawai, azzalumi mai halin dabbobi. Ai ba mari na za ka yi ba, kashe ni za ka yi kamar yadda ka saba kashe mutane a idon duniya. Kuma ka kashe a gabana.
Ki a hankali, ba kowace iriyar magana zuciya ta ke ɗauka ba.
Ka cuce ni, ka lalata min rayuwa na.
Zulaihat, ina Hajiya?
Hajiya ta tafi Dubai last week.
Amina ta dawo?
Wai kai har yanzu kana zaton Amina za ta dawo ne? Amina kan ta hallaka.
What?
Domin shekara ba wata ba ne ko sati. Kwarai kuwa Amina kan ta hallaka. Domin daga ɓacewata zuwa yau wata na raye ma ta lalace.
Ke, dakata!
In ma ka ganta ba za ka sha'awan ganin ta ba labarin ta ba.
Ki dakata! Ki dakata nake!
Tun da gani ma sai a warware wancan zancen. Na san Anti Abu ma za ta goyi bayan haka.
Ki tsaya bari in faɗa miki. Duk yadda Amina ta kai da lalacewa, ta fiye minki. Nurse, ki dube ta fa. Yarta nake aure. Amma don tsabar mugunta irin nata, burinta a ranta in rabu da ita, in aure ta. Bari in gaya miki, daga nan daji zan shiga neman farin ciki na. Tunda cikin daji ta ɓace suna nemo ta.
Baka gama samun lafiya ba, ka ce za ka shiga daji yanzu. Ka bari sai ka warke.
Nurse, ya zama wajibi in shiga daji neman matata.
To yanzu idan ka shiga daji, ta ina ka san za ka ganta? Bayan dajin da yawa yake, ga ɗimbin haɗarurruka a ciki ga masifa. Don Allah ka bari Hajiya ta dawo.
Hajiya, ai da ta damu da ni, da ba ta yi tafiya ba.
Ka daina faɗa haka, Hajiya ta damu da jikinka. Jikin naka ne ya tsorata da yawa, shi ne ta fita ta je ta nemo abin da za a maka magani.
Haba nurse, ta ya za a yi duk abun da na tara na mallaka a ce a ɗan jinyan da na yi bai wuce a ƙirga kwanakin ba a ce sun ƙare ta tafi neman wani kuɗi?
Sadiq, wata 13 kenan. Baka cikin hayyacinka, ba tare da ka san inda kake ba. Wata na 9 kenan a gidan nan, ina kula da kai da na zo daga bayan mai kenan.
Yanzu kuna nufin Amina shekaranta ɗaya tana daji a can tana cikin wani hali, ni kuma ina nan a gida a kwance.
Ƙwarai ma kuwa, wannan ba shakka.
To ya zama wajibi in je neme ta. Ina alƙawarin da na ɗauka mata zan zama mata gata ko tana nan ko ba ta nan. Ina alƙawarin da na ɗauka mata cewa zan share mata ƙwallon maraici a cikin idonta. Ina alƙawarin da na mata zan samar mata yancinta, zan share mata kwallarta na maraici. Kinga, ya zama wajibi in nemo ta.
Sadiq, Sadiq, Sadiq.
Fatima, lafiya na ganki wannan lokacin?
Ina lafiya, dakta.
Kada da ke ce min jikin patient naki ne tsanani.
Ba ɗaya.
To me ya faru?
Patient ɗina ya samu sauƙi a lokacin da ake buƙata ne kuma ya ɗora min cutar da bata da magani.
Kada da yake ce min ya samu sauƙi, da ya samu sauƙin ya ce baya son ki kuma.
Haka kuma domin furcinsa da ya fara a cikin hayyacinsa ambaton tsohuwar matar.
To an dai wannan ne kada ya ɗiga miki hankali ai. Ina zai ganta ma?
Dole hankali na ya tashi domin yanzu ya tafi daji neman ta.
Ya tafi ina?
Daji.
Ki yi haƙuri, sannu. Ki yi haƙuri. Sannu baiwa Allah.
Wayo Allah,
Ki yi haƙuri baiwa Allah. Ki yi haƙuri.
Wayo Allah, likita zan mutu. Wayo Allah. Wayo cikina, wayo Allah. Wayo Allah.
Yi haƙuri, nan waɗin maza ba sa shiga.
Ke ba ta sace ba.
Kai haƙuri dokan asibiti.
Abin da ke so da kai, ka sa ido. Kar ka bar wata alaƙa ta shaƙu tsakanin ta da wannan nasu. Ba yarda da ita ba.
Wayo Allah. Wayo Allah na. Wayo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah. Wayo. Wayo Allah. Wayo.
Matarka uban me zai kawo ta nan cikin jejin ba za ka neme ta a cikin gari ba? Eh? Ina Amina nan?
Ya na gan ku biyu.